Ai da mai wushirya da G-Fresh, bari ka ji in gaya maka, billahi lazi wa ramanu, ko maza sun ƙare ba zan auri wa'annan ba. Gwara na tatte talbata na taka rauniya ta ko wani kaza kaza. Mutanen da duk na tabbata kwarata ne.
Yin aure ba, sun yadda za su rufa juna asiri. A Baba Didi, me za ka iya cewa game da wannan baiwa Allah da ka samu?
Alhamdulillah, ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani kyautan mutum ba da kuɗi na ba. Allah ya kawo.
A yanzu dai ke ne za a iya cewa ke ce matarsa ta fari wanda ta haifa masa da babban ɗa. Maganar nan bai kamata ya fito daga bakin ki ba.
Ni kun san abin da ke bani mamaki? Ni ba komai yake bani mamaki ba. Illa kawai wai daga gefe sai ka ji mutum bai taɓa zuwa Lansar ba fa.
Ai da mai wushirya da G-Fresh, bari ka ji in gaya maka, billahi lazi wa ramanu, ko maza sun ƙare ba zan auri wa'annan ba. Gwara na tatte talbata na taka rauniya ta ko wani kaza kaza. Mutanen da duk na tabbata kwarata ne. Duk kwarata ne, ko sun aure ni sun je sun ajiye ni a gidan, sai sun fito sun yi barbara a titi. Ni ko me ya kai ni? Wani tsatsai ne ya kai ni? Ni gani da shegiyar zuciya na marɗewa mutum abin. Wallahi din na aika mutum kiyama ko na juye mai man gyaɗa ta fasashe ko wani kaza. Shi yasa ni Idris, ai wallahi gida da mota maka duk sati. Kala lakajan ba adalan, billahi lazi ba na so. Na shirya kai aniyar ka tabi ka. Wallahi kwartaye ne duk farmaka suke kai min. To tunda suka farmake ni, a ganin ku in suka samu wata ba za su iya farmakar ta ba, musamman ma wancan mai shirgegen tumbin. Wannan farin mutumin nan, ya ma sunan mai Kano ta Californian nan. To ga kuma min wannan zancen, zan lallaba a haka zan samu dan iska dai.
Ba zan iya cewa alhamdulillah, daman duk mutumin da yake nema zai samu. Duk wanda ya ga baiwa Allah nan ya ganta ga baki ɗaya cikakkiyar budurwa ce ingantacciya. Kuma duk wanda ya ga bawan Allah nan, duk wanda ya gan shi ya san saurayi ne, ba a ɓare shi a kwali ba. Wannan da kuke gani ita ce wadda Baba Ɗiɗi ya samu, kuma ta yadda ta amince za su yi aure na soyayya. Ita ma ba taɓa yin aure ba, sun yadda za su rufa juna asiri. A Baba Ɗiɗi, me za ka iya cewa game da wannan baiwa Allah da ka samu?
Alhamdulillah, ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani kyautan mutum ba da kuɗi na ba. Allah ya kawo daman aiki, duk mai nema yana tare da samu.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara wa annabi daraja da karama.
To yanzu me kake nema daga wajen masoyanka tunda dai ka samu mata aure?
Yanzu ina alhamdulillah ina na samu ɗan aure na ɗa kusa da ni. To ina neman kamar yadda na faɗa kwanaki. Ina ɗin matan aure to kuma Allah ya kawo. Yanzu ina neman in masoya na maza da mata da ƴan Kannywood da mutanen magani. To ina neman asusuna a buɗe yake. Ina neman taimako a taimaka min bawan Allah nan ya samu ya ina da na ciki.
To, a baiwa Allah, wannan bawan Allah ango naki gashi a kwalinsa ba a taɓa ɓare shi ba. Da gaske ne kin amince kin yadda za a yi auren nan? Kada a yi wa mutane 419. Ni ba na so a yi wa mutane 419. Da gaske ne kin yadda kin amince za ki aure Baba Ɗiɗi?
To, masha Allah, masha Allah. Wannan bawan Allah da Allah ya haɗa ni da shi, ina maraba da shi.
To alhamdulillah.
Kuma idan Allah ya yarda ina son in aure shi in Allah ya kaddara.
A Allah ma ya kaddara. Tunda muka shiga abun mu da mun so muke mu tabbatar da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ba a taɓa bare shi a kwali ba, saurayi ne. Kuma mun daɗe muna ba wannan harka gudunmuwa. Kuma dole za a yi ruwa za a yi tsaki manyan masana'antar Kano tun da ya samu mata aure, to za mu sanar kuma za a zo a yi abin nan cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ƙara mu annabi daraja.
To yanzu ai kama baɗiɗi kai kuma ya ka yi siƙaƙam kai da matarka ka ɗan kalle ta mana. Ai kallon soyayya. Ka gani? Wallahi talla ka kai mata kallon soyayya mana, ni tsiyata da kai kenan. Yawwa, to ka gani ita ta maka kallon soyayya. To insha Allah ƙofa buɗe take da Allah, kowa da ya san Baba Didi. Wannan magana ni a matsayina na Bashir Ji Sharif ni ne mai magana da yawun Didi. Duk wanda yake so ya ba Didi gudunmuwa za a sa account ɗin Didi a ƙasan bidiyon nan.
Kash, kash, kin yi saurin yin magana.
Daman na san za a rina. Dai daman ba a shiga tsakanin mace da mijinta. In ka shiga tsakanin miji da mata, kai ka ji kunya. Bare ma da ɗa a tsakaninku. A yanzu dai ke ne za a iya cewa ke ce matarsa ta fari wanda kika haifa masa da babban ɗa. Maganar nan bai kamata ya fito daga bakinki ba. Duk da dai na san da ciwo, da ciwo abin da kake so ya barka ya ji shi gurin wata. Da ciwo ɗa namijin da ka yi rayuwa da shi a baya har haifayya shiga tsakaninka da shi ya barka ya je ya auri wata. Watan ma masana'antar ku ɗaya, ta san ki kin santa, na san zai miki zafi. Amma har ga Allah kin yi saurin fitowa kin yi magana. Ko ba kishi ba ne yake damunki, a kishi ne yake damunki. Me ya kai ki fitowa ki wannan magana? Ke kin san fa komin ku yana social media. Idanun mutane, idanun mutane a kanku yake. Duk abin da kuke faɗa yana kunnen mutane, duk abin da kuka yi posting yana idanun mutane. Kika je kika biye wa 'yan hira, suka dasa miki kyamara, kika yi suɓud da baka, kika dinga faɗe-faɗe. Adam A. Zango uban ɗanki ne, kuma baki san iya inda 'ya'ya za su tsaya a tsakaninku ba. Bai kamata ki fito ki dinga wa'annan maganganu akan Adam A. Zango. Kin yi ɗan da na sanin aurensa, baki san shi waye ba ne, sai da kika aure sa sannan kika gane shi waye ba ne. Baki kyauta wa ɗanki ba. Baki kyauta wa ɗanki ba. Kuma baki kyauta wa zamantakewan auren da kuka yi da shi shekara da shekarkaru ba. In wannan maganan zai fito a bakin wa'yansu, bai kamata ke ya fito a bakin ki ba. Amma ki sani, duk wani ɗa namijin da za ki aura a yanzu ko ki je ki haihu a gidansa, a bayan Adam A. Zango yake. Kuma Adam A. Zango ko ba komai, Adam A. Zango shi ya mai da ke mutum. Ni ba wai ina bin bayan Adam A. Zango ba ne, ke na je ma na bi bayan nashi. Na bi bayan nashi. Wannan tsakaninku ne, kun yi aure kun haihu. Wallahi ko baki haihu da mutum ba, in dai kin yi zaman aure da shi, bai kamata ki zo ki social media kina
Ni kun san abin da ke bani mamaki? Ni ba komai yake bani mamaki ba. Illa kawai wai daga gefe sai ka ji mutum. Bai taɓa zuwa Alansar ba fa. Bai san a ina Alansar take ba. Bai taɓa zuwa mana ciniki ko da na 1000 ne ba kacal. Amma sai ka ji an ce Alansar, sai ka ji ya ce wa Alansar? Ai kayan su tsada. Tsada ne da kayan su. To ta ina kayan mu yayi tsada malam? Ko hajiya? A ina kayan mu ya tsada? Kin zo kin sai kayan mu kin ga ya miki tsada ne? Ko kuma kin zo kin ga rashin ingancin su? To kayan mu masu kyau ne, kuma masu inganci ne, kuma farashin mu mai kyau ne muke sakawa. Assalamu alaikum, sunana Samira Ahmad. Mai Al'ansar Furniture da kanta, CEO ta Al'ansar Furniture da Kitwest. Ni ce nan nake magana yau, na kawo muku hajata. Wannan set ne da kuke ganin shi gashi nan. Ga one seater. Kun taɓa ganin irin wannan kaya ya zo muku da TV stand? To wannan odar hajiya ce kaɗai, ni kaɗai na yi wannan odar. In faɗa muku in ƙara gaya muku ku ji. Ga side stool, side stool har guda biyu. Duk inda za ku ga wannan setin sai da ku gan shi da center table kawai. To amma ni na sa muku oda ta musamman mai inganci. Ga TV stand, ga two side stool, ga three seater, ga two seater, ga single single. Me kuke jira? Me kuke jira masoya? Dan ni magana ta ta masoya ne kawai. In ka san kai ba masoyi ba ne ka zo ganin wannan bidiyon, to ka wuce. Ba maganar ka ake yi a nan ba. Yauwa, ba zancen ka ake yi a nan ba. Ga kaya nan. Ku zo ku sai kayan mu. Suna da quality, suna da inganci, kuma farashin mu mai inganci ne. Sai mun zauna mun tantance, mun ga abin da zai ƙayatar da ku wanda za ku iya affording, shi muke muku. Ku garzayo, kar ku manta muna garin Kano, titin asibitin Nasarawa, Al'ansar Furniture, Al'ansar Kitwest, duk muna nan. Bye!